Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin sannan wannan tasha ta mai albarka, Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau shine kamar yadda muka yi alkawari za mu kawo bidiyo a yau ɗin nan, za mu kawo muku wani website wanda za ku yi rijista ku riƙa siyan data mai arha a cikin wannan website ɗin. So insha Allah shine muka yi ƙoƙari muka haɗa muku wannan bidiyon domin ko na san zai amfani mutane da dama. So ga wayanda suke da jama'a haka, mutane wanda zaka idan ka ɗora status ɗinka za su na dinga kallo sosai, kamar mutum da yawa haka suna kalle maka status, za ka iya amfani da wannan website ɗin ka dinga sissiyar, ka dinga yin tallan data kana sissiyarwa. So na tabbata kuma za ka samu daidai abun kashewa insha Allah, za ka samu koda na data ne za ka riga maidawa. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan ka danna wannan bidiyon liking, kai min share ɗinsa zuwa Facebook, WhatsApp da dai sauran social media ɗinka. Ok, na gode, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Yau da fari zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description. Kana shiga zaka ga inda na rubuta cewa ga link ɗin, kana dannawa kamar haka kai tsaye zai kai ka cikin wannan website ɗin. Ok, so bayan ka danna link ɗin nan ne inda zai kawo ka. So kamar yadda kuke gani daga nan ga cike-ciken da zaka, daga nan gurin zaka saka username ɗinka, nan kuma zaka saka full name, nan ka sa number ka, nan kuma email, sai password, sai ka sake maimaita. So bayan ka gama wa'annan gaba ɗaya sai ka danna can ƙasa inda aka rubuta register. Ok, so bayan ka yi register kai sai zai kawo ka nan inda za ka yi login. So daga nan za ka rubuta email ɗinka ko kuma username ɗinka ko phone number, sai ka saka password, daga nan kuma sai ka yi login. Ok, so bayan na yi login kai sai za ku kalla gashi na ya shigo da ni Dear Owan Malmana, kai sai za ka danna OK kamar haka. So bayan ka danna OK, kuna gani sabon account ne, babu komai a cikinsa, babu kuɗi a ciki. So kai sai yanzu abun da za ka fara yi shine, ok, idan ka gangara ƙasa daga nan ƙasa nan ɗin nan kenan, da yake na riga da na activate na account ɗin ne, nan ɗin nan za ku ga inda aka rubuta create wallet ko kuma create account, something dai haka. Idan ka danna kai to shine za su kawo maka wannan account number ɗin. So kai sai idan ka ga sun baka wannan account number ɗin, to a ciki zaka tura kuɗin da kake son ka tura. Gashi na wannan shine account number da kuma sunan da kai amfani da shi gurin buɗewa, sannan kuma zaka tura a Wema Bank. So kai tsaye bayan ka tura kuɗin da zaka tura ko nawa ne, zaka ga nan take ba zai kai ko minti ɗaya ba zaka ga kuɗinka sun haura sun zo nan ɗin nan. Sannan kuma idan ka gayyaci mutum ko mutane a nan ɗin nan shine inda za su sa maka kuɗinka. So kai tsaye yanzu abun da za mu je kai tsaye kansa shine yanda za a sayi data. Kana danna kan data kamar haka zai buɗe maka. So daga nan sai ka zaɓi layin da kake son ka sayi data da shi, akwai Airtel, MTN, Nine Mobile, Glo da dai sauran. Kai tsaye yanzu bari mu fara da MTN. Kana dannawa kan MTN kamar haka, MTN Corporate, zai buɗe maka wannan fiskan kamar haka. So bayan ya buɗe maka wannan fiska, daga nan za ka kalli inda aka rubuta plan, sai ka danna akan plan ɗin kamar haka. So kana dannawa kamar haka shine zai baka wa'annan zaɓuɓɓukan. Za ka ga cewar 500 MB za su sayar maka na wata ɗaya, za su sayar maka akan naira 130. Sannan 1 gig za su sayar na wata ɗaya, shi ma za su sayar maka da shi akan naira 240. So wannan data idan ka duba za ga yana da sauƙi sosai, saɓanin yawanci za ga ko da a ce irin website ɗin ne ma za ga suna sai da 1 gig ɗin akan naira 250. So wannan suna su 200 ne da 40, 2 gig kuma 480, ga kuma 3 gig naira 765, sai kuma 5 gig naira 1275, ga 10 gig a nan ƙasa da dai sauran plans ɗin ga sunan. Sannan kuma in ka duba kowanne za ga expire date ɗinsa shine wata ɗaya. So wannan data yana da matuƙar kyau sosai da sosai, yana da amfani, kuma kana siyan data kai tsaye za su tura maka akan layin da ka saka. So bayan ka zaɓi plan ɗin da kake so a nan, misali data ko na nawa kake so, daga nan ƙasa nan filin phone number nan za ka saka number ka a nan. Idan ka saka number da kake son ka tura wa data kai tsaye, ko ma number waye ne, in ka saka sai ka danna inda aka rubuta continue ɗin nan. So kana dannawa datan ka zai tafi cikin layi. Idan ma siyarwa kake yi, to wanda ya siya zai ga data ya shigo cikin wayansa nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma misali idan kana son ka sayi kati, za ka taɓa nan ne inda aka rubuta airtime ɗin nan.
Kana dannawa kamar haka, shi ma sai ka ɗan jira shi kaɗan, za ka ga zai buɗe. So gashi nan shi ma akwai Glo, Airtel, MTN da Nine Mobile, duk wanda kake so za ka zaɓa ne kawai. So yanzu kai sai bari na ɗauki MTN. So bayan na shiga nan, nan ɗin nan shine inda za ka je ka saka phone number ka. Yanzu misali bari mu saka kowane number ne. Daga nan kuma sai mu rubuta amount ₦200 misali kenan, sai ka danna continue. So kana dannawa akan continue zai buɗe maka wannan fiskar. So kamar yadda kuke gani, gashi nan service ɗinsu, gashi nan MTN airtime, phone number kuma gashi nan amount 200 da kuma discount shine 3 naira. So za su rage maka ₦3 akan katin 200 da ka siya. So duk yanda ka siya dai suna ɗan yin discount kaɗan kaɗan. So kai sai bayan ka amince za ka sayi wannan katin a haka, daga nan ƙasa za ga inda aka rubuta pay with wallet ɗin nan, sai ka danna. Idan akwai kuɗi a cikin wallet ɗinka, kai sai za ka ga wannan katin da ka yi subscribing ya shigo kan layinka. Haka in data ne ma za ka ga a take nan take ya shigo. Sannan kar ka manta, duk mutum ɗaya da ka gayyato dai za su baka wani adadi na nerori a nan gurin filin zero guda ɗayan nan. Sannan kuma ba iya wannan ba, idan ka duba za ga akwai sauran abubuwa su TV recorder da kuma electricity, education, payment da dai sauran abubuwa, amma waɗannan duk na san ba a cika amfani da su ba. Abu mafi muhimmanci da aka fi yawan yin amfani da shi a cikin nan shine datan nan, kasancewa datan su yana da matuƙar arha. So za ka iya siyan data a wannan website ɗin ba tare da ka samu ciwon kai ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu akan wannan tasha ta mai suna Malmana Tech TV. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.